Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta yi nasarar kama wasu ɓata gari da dama, ciki har da waɗanda suka sace kayayyakin gwamnati da kayayyakin ƙungiyoyi masu zaman kansu a lokacin zanga-zanga. Kakakin 'yan sandan jihar Borno, Kenneth Nahum Daso, ya ce sun kama waɗanda suka yi amfani da alamar tutar wata ƙasa a matsayin zanga-zanga, wanda hakan bai dace ba kuma ya saɓa wa dokar ƙasa. Daso ya ƙara da cewa sun yi nasarar cafke wasu matasa guda biyu waɗanda suka hallaka wani matukin babur mai kafa uku, wato keke napep, inda suka soka mishi wuƙa suka kashe shi kuma suka gudu da mashin ɗin bayan sun binne shi a bayan gari.
Therefore, the members of the public are advised.
Kakakin 'yan sandan ya yi kira ga al'umman birnin Maiduguri da kewaye da su ci gaba da sa ido da sanar da 'yan sanda ga abubuwan da ba su dace ba, kuma masu abubuwan hawa da su daina shiga lungunan da ba su dace ba, musamman ma a lokacin dare. Waɗanda suka aikata laifukan suka ce sun yi nadamar laifukan da suka aikata kuma suna neman afuwan gwamnati da sauran al'umman gari.
Ni da zai yiwu yanzu wannan aka bar ni, aka yi releasing nawa, aka bar ni a nan. Ni da wani wai fito zanga-zanga wai a yi wannan social media, insha Allah daga yanzu ya kare.
Gaskiya na yi da na sani sosai saboda na tafka babban kuskure sosai, saboda na zubarwa ƙasa 'yancinta, duniya ta ganta. Kuma abun da zai ba duniya mamaki ma, ɗan ƙasanta ne ya yi wannan abun, ba ma wani ba ne. To gaskiya a wannan lokacin na yi kuskure gaskiya.
Kai, ba zan iya tuna komai ba saboda wannan banzan aiki ne gaskiya. Babban zunubi ne ko a gurin Allah. To roƙo Allah nake kawai ya yafe mana. Allah ya ji kan yaron. Allah ya ba ma iyayensa zuciyan haƙuri. Shine abin da kaɗai zan iya cewa.
Daga Maiduguri, Audu Abba Kurama, WTV.